Ukraine za ta fara shigar da makamashin iskar gas daga ƙasar Girka. Dubban al'ummar ƙasar Philippines na zanga-zangan yin tir da ƙaruwar cin hanci da rashawa a ƙasar. Iran ta ce Amurka bata shirya tattaunawar adalci ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Athens na Girka don kulle yarjejeniyar iskar gas a tsakanin ƙasashen biyu a daidai lokacin da sanyin hunturu ke kunno kai. Zelensky ya sanar da cewa Ukraine za ta shigar da iskar gas ɗin ne daga Girka sakamakon hare-haren da Rasha ke kaiwa akan kayayyakin makamashin ƙasar. A watan Oktoba, Moscow ta ƙaddamar da hare-haren bama-bamai mafi girma akan cibiyoyin iskar gas na ƙasar Ukraine tun farkon mamayar ta a shekarar 2025, tare da dakatar da kashi 60 cikin 100 na makamashin da ke ɗumama gidaje a wannan lokaci. Zelensky ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa sun riga da sun kulla wannan yarjejeniyar ta iskar gas a da ƙasar Girka, wanda kuma mafi akasarin kuɗaɗen yarjejeniyar ake sa ran zai fito ne daga ƙungiyar tarayyar Turai game da ƙasar Norway da kuma wasu da za su fito daga Ukraine ɗin. Dubban al'ummar ƙasar Philippines ne suka fantsama manyan titunan birnin Manila, babban birnin ƙasar, a zanga-zangar kwanaki 3 domin yin tir da badakalar cin hanci da rashawa da ta shafi manyan jami'an gwamnati, ciki har da babban na hannun daman shugaban ƙasar Ferdinand Marcos. Boren da wata coci mai zaman kanta ta shirya na zama mafi girman zanga-zanga adawa da badakalar cin hanci da rashawa da ta ɓarke a ƙasar a baya-bayan nan. 'Yan sanda sun kiyasta cewa mutane sama da 500,000 ne suka halarci gangamin a wannan rana ta Lahadi. Masu boron sun ce wannan wani yunkuri ne na lumana da ke buƙatar adalci a binciken da ake gudanarwa. A ce wasu matsalar cin hanci da rashawa matsala ce babba da ta yi wa ƙasar katutu. Dauke da allunan rubutu, masu boron na cewa a kama duk wanda ya ci dukiyar al'umma, a kuma mayar da kuɗaɗen da aka kama lalitar gwamnati. To masu sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce matakin da Amurka ta ɗauka a kan ƙasar Iran da shirin makamashin nukiliyar ta ba hanya bace da ke nuna adalci da ma buƙatar gudanar da tattaunawar gaskiya. Ministan ya ƙarar cewa Iran za ta ci gaba da kasancewa a koda yaushe a cikin shirin tattaunawar diflomasiyya, amma ba ta hanyar karfa-karfa ba. Da yake ganawa da manema labarai, ministan ya bayyana cewa Iran ba ta inganta makamashin uranium a duka tashoshin ƙasar, inda ya ce dukkanin tashoshin na ƙarƙashin sa idanun hukumar makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA. A farkon wannan watan shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya jaddada cewa ƙasarsa ba ta son mallakar makaman nukiliya a daidai lokacin da ƙasashen yamma ke zargin sun koma gudanar da ayyuka. Mashawarci na musamman ga shugaban Amurka Donald Trump a nahiyar Afirka Massad Boulos a jiya Asabar ya bayyana halin da fararen hula ke ciki a Sudan da babbar matsalar jin kai mafi girma a duniya. Boulos ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP cewar rikicin ƙasar Sudan ɓangaren jin kai ne matsala mafi girma a duniya a yanzu haka. Kazalika ya bayyana cewa yana fatan nan ba da jimawa ba za a cimma maslaha ta diplomasiya a tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna. Tun bayan barkewar rikicin Sudan a watan Afrilun shekarar 2025, yaƙin ya yi sanadiyar salwantar rayukan dubban fararen hula tare da raba kusan miliyan 12 da muhallansu. Da yake bayani a game da karɓe iko da birnin Alfasha da dakarun RSF suka yi, Massad Boulos ya ce a cikin makonnin da suka gabata an ga fayafayen bidiyo na irin ayyukan ta'addancin da aka kai aikata a kan al'ummar El Fasher. Ya ce dole ne a dakatar da su kuma a ɗauki mataki a cikin gaggawa. Washington ta buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan da su gaggauta hawa teburin sulhu don kawo ƙarshen wannan matsalar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu mu, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A cikin shirin muna ɗauke da bayani game da nuna ƙarfin iko da wasu manyan ƙasashe ke yi wa ƙananan ƙasashe, kamar yadda ɗaya daga cikinku masu sauraronmu ya buƙaci a nemo masa. Amma kafin nan, tare da abokin aiki, mun yi muku tanadin takaitaccen tarihin sabon zababben magajin garin birnin New York da ke ƙasar Amurka, Zohran Mamdani, kamar yadda mai sauraronmu Salis Bande ya buƙata, wanda ya ce, DW Hausa, a yau tambaya ta a wannan filin naku ita ce, don Allah ku bani tarihin sabon magajin garin birnin New York, wato Zohran Mamdani. Don haka idan kana kusa sai ka gyara zama domin sauraron amsar tambayar ka. A wannan makon kuna tare ne da Aliyu Abdullahi Imam tare da abokin aiki
Sa'id Sa'ad Abubakar.
Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnen ku. Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
A yau cikin shirin za mu waiwayi rayuwar wani matashi da ke gab da kafa tarihi a New York, Zohran Mamdani, zababben magajin garin birnin daga shekara ta 2026.
A shekaru 30 kawai, Mamdani zai zama musulmi na farko kuma ɗan asalin India da Uganda da zai zama magajin garin New York. Kuma shine mafi ƙanƙanta da ya taɓa samun wannan mukami tun daga ƙarni na 19.
Don haka bari mu fara daga tushe. Zohran Kwame Mamdani an haife shi a Kampala, babban birnin Uganda, a shekara ta 1991. Mahaifinsa Farfesa Mahmud Mamdani masani ne, yayin da mahaifiyarsa Mira Nair fitacciyar mai shirya fina-finai ce.
Wato dai gida ne da ya haɗa masu ilimi da fasaha, wanda har ta kai ma mahaifinsa ya sa masa sunan Kwame don girmama tsohon shugaban Ghana Kwame Nkrumah.
Tun yana ɗan ƙarami iyayensa suka yi hijira zuwa Afirka ta Kudu, inda ya fara fahimtar rashin daidaito tsakanin talakawa da masu hali. Wannan ya yi tasiri sosai ga tunaninsa game da son adalci. Daga nan ne kuma suka sake yin hijira zuwa Amurka, inda ya tashi a yankin Morningside Heights na birnin New York.
Ya yi karatu a Bronx High School of Science, inda ya kafa ƙungiyar wasan cricket ta farko. Sannan ya fara nuna sha'awarsa kan shugabanci. Daga nan ne ya tafi Bowdoin College a Maine, inda ya karanci al'adu da nazarin Afirka, wato Africana Studies.
A can ya kafa ƙungiyar Students for Justice in Palestine, sannan ya rubuta shafi mai suna Kwame's Columnalu a jaridar kwalejin.
Aliyu, ka san kafin shiga harkar siyasa Zohran ya fara ne da kiɗe-kiɗen hip hop?
Kwarai kuwa, haka abin yake. Ya yi amfani da sunan Young Cardamom tare da abokinsa shi ma ɗan rap daga Uganda mai suna Hab. Sun yi waƙa mai suna Kanda Chap Chap, wadda ta yi fice sosai game da abincin chapati.
Lalle kuwa, har ma ya taimaka wajen tsara sautin fim ɗin Queen of Katwe wanda mahaifiyarsa ta shirya. Lalle bai tsaya a wuri ɗaya ba.
Da ya dawo birnin New York ya yi aiki a matsayin mai ba da shawara kan matsalar gidaje. Yana taimakawa talakawan da ke fuskantar matsalolin gidajen zama ko mallakarsu. Wannan aiki ne ma ya motsa shi har ya shiga siyasa.
E, ya shiga Democratic Socialist of America, wato DSA, sannan ya taimaka wajen gudanar da kamfen na 'yan takarar da ke da ra'ayin adalci. A shekarar 2020 ya tsaya takara a majalisar dokoki ta jiha ta New York, inda ya doke wanda yake kan kujerar na tsawon shekaru 5.
Tun daga nan ne Mamdani ya shahara wajen fafutukar samar da sauƙin rayuwa, gyaran harkar gidaje da sufuri kyauta.
Sai kuma guguwar sauyi ta kaɗa, babban matsayi ya zo masa, wato batun takararsa na zama magajin garin New York a shekarar 2024. Manufofinsa sun haɗa da jiragen bas kyauta, kulawa da yara daga gwamnati, daskarar da kuɗin haya, samar da kantinan gwamnati da kuma tabbatar da albashi mafi karanci na dala 30 kafin 2030.
A watan Yunin 2025 ne ya yi abin mamaki, ya doke tsohon gwamnan jiha Andrew Cuomo a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar Demokuraɗiyya, wato Democrats, sannan ya lashe babban zaɓe a watan Nuwamba.
Don haka daga 1 ga watan Junairun 2026, Zohran Mamdani zai hau karagar mulkin birnin New York.
Ana sa ran zai kawo sabon salon jagoranci domin sassaucin ra'ayinsa.
A gefe guda shi mutum ne da ya laƙanci harsuna da dama, yana iya Nubi, Luganda, Larabci, Indiyanci, Swahili, Turanci da dai sauran yaruka. Sannan kuma masoyin ƙwallon ƙafa ne shi, mai goyon bayan ƙungiyar Arsenal da ke Ingila da New York Knicks, kuma ya auri Rama Duwaji mai zane da fim.
A taƙaice dai za a iya cewa daga Kampala zuwa Queens, daga raps zuwa siyasa, labarin Zohran Mamdani na nuna yadda asali, hangen nesa da ayyukan taimako tare da son adalci kan haɗu waje guda domin sauya makomar al'umma.
To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen takaitaccen tarihin sabon magajin garin New York, wato Zohran Kwame Mamdani. Da fatan ya ƙayatar da ku.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku.
To dai kar a manta, shirin amsoshin takardunku ake saurara daga sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu kuma za mu je ga tambayar mu ta gaba da ta fito daga Usman Manika mai rorar Funtuwa, mai cewa don Allah DW Hausa ku tambaya mana masana diplomasiya domin su yi mana ƙarin bayani akan ko akwai wata doka ta ƙasa da ƙasa da ta baiwa ƙasar Amurka ikon shiga harkokin abin da ya shafi cikin gida na wata ƙasar daban. Shin tana da iko ne fiye da kowace ƙasa a duniya? Domin jin amsar tambayarka na tuntuɓi masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya, Profesa Kamilu Sani Fagge, kuma kamar yadda ka buƙata ɗin ya tsage mana bayani dalla-dalla game da wannan maudu'in.
A dokar ƙasa da ƙasa dai da ake yi shi ne cewa babu wata ƙasa da za ta yi katsalanda cikin al'amuran wasu ƙasashe. To amma kuma inda ake samu mai wasu ƙasashe su shiga cikin al'amuran wasu ƙasashe shine cewa akwai bambanci na yadda ake gudanar da gwamnati a cikin ƙasa da kuma gwamnati tsakanin ƙasashe da ƙasashe. A gwamnatin cikin gida ta ƙasashe, kamar misali a ce Najeriya ko Amerika ko Ingila, kaga dokokinsu a nan sun fi ƙarfin kowa. Da haka akwai kotu wanda zai tabbatar da wanda ya karya doka za a tilasta shi ya bi doka ɗin nan, kuma kotun nan tana da ƙarfi wanda har za ta iya kai ga mutum ga laifin da ya danganci wani, za in laifin kisa ne za a iya kashe shi, in wanda za a ɗaure shi ne za a ɗaure shi, in wanda za a ci tare shi ne za a ci tare shi. Ma'ana akwai ƙarfin gwamnati da zai tilasta wa kowa ya bi dokar ƙasa. To amma tsakanin ƙasashe da ƙasashe babu irin wannan gwamnati wacce za ta tilasta wa kowace ƙasa ta bi dokokin ƙasa da ƙasa. A alal haƙiƙa ma iya ƙarfinka iya shagalinka, ma'ana iya ƙarfin ƙasa iya yanda za ta iya yin abin da ta ga dama a tsakaninta da wasu ƙasashe. Misali yanzu a duniya babu ƙasar da tafi Amerika da Rasha ƙarfi. Haka kuma akwai sauran ƙasashe guda uku wanda suka haɗu da ita da Amerikan da Rasha da Birtaniya da China da kuma Faransa. Su ne suke da kujerar naƙi a duniya. To wa'annan ƙasashe da abin da suka yi, ba in an je ma Majalisar Ɗinkin Duniya, to za an je kwamitin tsaro ko kwamitin sulhu da ake faɗa, tunda suna da kujerar naƙi za su iya ƙin hawa, su hau su ce ba su amince ba, kuma dole a ba su. To wannan ƙarfi da yake da shi, shi ya sa kake ganin yanzu misali Amerika take katsalanda a cikin ƙasashe daban-daban, kamar munan da take cewa tana zargin ana kashe Kirista, da haka shugaban ƙasa ce in ba a yi ba, ba a daina ba zai ɗau mataki. To kaga babu wata kotun duniya da za ta iya tilasta Amerika ta ƙi bin wannan.
Na'am.
Kuma
Yanzu Farfesa, a wannan matsayi misali da ka kawo misali da ƙasar Amurka akan Najeriya, shin a ra'ayinka kuma a matsayinka na masani kana ganin akan daidai American take ko kuwa wani ƙarin bayani za ka yi akai?
Eto, ai kawai magana ce ta kamar yadda a Hausa ake cewa mai ƙarfi sai Allah ya isa. Su tunda suna da ƙarfi, ba wai magana ce daidai ba ko ba daidai ba, su kawai duk inda suka fassara cewa bukatunsu ne, to su a gurinsu shi ne daidai. Don sauran duniya ta ce ba daidai ba ne, su wannan abun ba zai hana su ba. Misali, sun yi irin wannan. Kaga a lokacin da suke so su rushe gwamnatin Saddam, zargi suka ce yana da makaman ƙara dangi, wanda kuma sun san ba shi da shi, kuma har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba shi da shi, aka sa kwamiti ya duba, amma duk da haka suka gaban kansu suka rushe shi. Haka lokacin da suke so su shiga Afghanistan, cewa suka yi za su je su kare haƙƙin mata, nan kuma suka je suka yi abin da za su yi, nan ma suka rushe gwamnati. Haka da suka zo Libya, cewa suka yi Libya Gaddafi yana kama karya, suka rushe shi. Da haka tunda babu wani kotu da zai tilasta musu, su ba ruwansu da ganin wai daidai ne ko ba daidai ba, in dai buƙatar su ta za ta biya, shi kenan, wannan shine abin da suke ganin daidai, kuma sai su katsalandan ɗin tunda ba wanda zai iya tilasta su ya hukunta su.
To menene mafita kenan a faruwar irin haka tsakanin manyan ƙasashe da 'yan jariran ƙasashe? Menene mafita? Ta ya za a magance irin wannan fin ƙarfi?
To gaskiya mafitar tana da wahala. Yanzu misali inda ake ta kallo shine a ce za a sake fasalin Majalisar Ɗinkin Duniya. A ce a buɗe kwamitin nan na tsaro a samu wasu ƙasashe da yawa. To wannan kuwa ba zai yiwu ba, domin sai da amincewa su wa'annan ƙasashen da suke jin gajiyar al'amarin za su iya za a yarda da shi. Ko da duk duniya gaba ɗaya ta ce a fasalta, idan ɗaya daga cikin biyar ɗin suka ce ba su yarda ba, ba zai yiwu ba. Da haka kaga wani abu ne mai wahala a ce su da suke ganin wannan tasirin da suke da shi za su iya yi. Sannan kuma na biyu, abin da ya ba yake sa yake da wahala shine suna da ƙarfi, suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin kimiyya da fasaha da na siyasa a duniya. Da haka shi ma zai yi wahala. Wato mafita dai kawai shine cewa idan a bi shi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a ga yaya za a sake wannan fasalin, a rinka jawo wato wa'annan ƙasashe kada su yi wannan amfani da shi. A da ƙasashe masu tasowa sun samu mafaka, amma kuma bata musu tasiri ba. Lokacin da Rasha da ita Amerika suke da ƙarfi, to kaga ɗayansu yana jawo ɗayan linzami a ciki. Amma duk da haka kuma sai suka koma yaƙin cece kuce, wanda sai su turo wasu ƙasashe su ringa wato ƙoƙarin faɗa da su. To kawai mafitar ƙasashe masu tasowa shine su ƙoƙarin su kuma su ga sun tsaya da ƙafafunsu, wato su gina harkar iliminsu da kuɗin da tattalin arzikinsu, su zama suna da cin gashin kansu da za su yi. Amma muddin ƙasashenmu za su ci gaba da zama da wato a ce almajirai suna neman bara da tallafi, to irin wannan za a kuma ta ci musu tuwo a ƙwarya ɗin kuma a ta juya su. Yanzu idan ka dubi kamar inda China ta yi ta ƙoƙari ta baza tattalin arzikinta, India ta yi, to kaga ko da za a far musu za a yi shakka, saboda dai suna da wani tasiri da za su iya tsaya da kafafunsu.
Profesa Kamil Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku. Mu kare yawan salati ga annabi mai wafaci uba gumbin tafati masoyi.
To masu sauraro, da wannan ne muka zo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon, wanda ya zo muku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu.